Nana Aisha ta yi umarnin cewa a lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya rasu, cewa a biyo mata da shi fil masjidi, a shigo da shi masallaci, inna mata, lokacin da ya rasu, fa tad'u lahu, da masa addu'a. Wa ankara dhalika an-nasu alaiha, sai wasu mutanen suka ga baikin yin haka ne, so ga suna ganin hakan ba daidai ba ne, a yawan mutum sallah ko a yi masa addu'a masallaci. Fa qalat Aisha, sai na Aisha take cewa ma asra'a an-nasa ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Suhail bin Bayda illa fil masjid. Me saurin mantuwar mutane, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wa bai Sahal bin Bayda sallah ba face a masallaci. Yana tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani sallah a masallaci, yin sallar jana'iza a masallaci da ta halatta. قال رحمه الله، إمام البغوي رحمه الله يتي: هكذا وقع في هذه الرواية هذا الحديث منقطعا، وهو حديث صحيح. Duk da cewa sanadin hadisin munqati ne, to amma wato ainihin hadisin ingantacce ne, saboda akwai wasu hanyoyin da aka sami isnadin wanda yake muttasil. قال أخبرنا ابن عبد القاهر قال أخبرنا عبد أبي سلمة بن عبد الرحمن. Duk biyu suna yi su bi sallar janaza ɗin a yau wani mamaci, suna iya su masa tasu, su masa tasu daban a gida, kamar yadda na shi a kawo mata shi su masa sallah. To suna iya su haɗu a gida kafin a fitar da shi su masa sallah. Suna iya kuma in an zo ana sallah yadda suke, su kuma su koma bayan su bi sallah. Fa ankara dhalika alaiha fa qalat, sai wasu suka yi suka ga baikin yin haka, ba yin yi masa sallah din ba, a kawo shi masallaci din. Fa qalat: wallahi laqad salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ibnai Bayda fil masjid. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Suhail ba face a masallaci, ƴaƴan Bayda duk su biyun ma, Suhail wa akhihi, Suhail da ɗan uwansa, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci ya musu sallah. To da yin sallah a masallaci ba laifi ba ne. Qala Muslim: wa hadha Suhail bin Da'd wa huwa ibn al-Bayda, wa Bayda ummuhu. Bayda din da ake ce musu ibn al-Bayda sunan babarsu ne. Wa thabata anna Aba Bakr wa Umar sulli alaihima fil masjid. Wato su Larabawa suna da al'adar a kira mutum da sunan babarsa, ba dan saboda baya da baba ba. Asali irin wannan in ka samu cewa ana kiran mutum da sunan Ibnu wance, to baban ne yake gaya masa ma, baban ne yake kiran ɗan da sunan da yi masa alkunya da mahaifiyarsa don girmama mahaifiya. Saboda ka yance Ibnu kaza, Ibnu wance, Ibnu wance, Laraba suka ce yana nuna ƙaunar da take tsakanin babansa da babarsa. Shi yasa sai babansa wani yanci da yake da shi, wani haƙƙi da yake da shi, wata baiwa da kaga Laraba suna tunkaho da wannan alkunya, to wani abu da yake ji da shi sai ya ɗauka ya bawa matarsa. Maimakon a kira ɗan nan da ɗan wane, to sai ake kiransa da ɗan wance. Saboda ka su a wajensu ko da wasu al'adarsu in an yi wannan wani abu daban ne, amma a wajen Laraba da shi ba wani abin suka ba ne ko wani abin ganin baiken me yasa aka ce ɗan wanci. Wa thabata anna Abubakar wa Umar sulli alaihima fil masjid. Ya tabbata cewa Abubakar Siddiq da Umar al-Faruq duk su biyun a masallaci aka yi musu sallah. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la yusalla ala al-mayyit fil masjid. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ba za a yi wa mutum sallah a cikin masallaci ba, wa huwa qawlu Malik, shine magana Imamu Malik.
Lima, saboda abin da ya zo a cikin hadisin da za a karanta gaba. Qala akhbarana Abdul Wahid ibn Ahmad al-Malihi qala akhbarana Abdurrahman ibn Abi Shuraih qala akhbarana Abu al-Qasim al-Baghawi qala haddathana Ali ibn al-Ja'd qala akhbarana Ibn Abi Dhi'b an Salih mawla at-Tawama عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى على الجنازة في المسجد فلا شيء له، وفي رواية فليس له أجر. Yace wanda ya salla a masallaci, sallan janaza a masallaci, to baya da komai. Wata riwaya ta zo don ta fito da wannan abin da ake nufi, tace falaysa lahu ajr, baya da lada. Wa hadha da'iful isnad. Kaga wancan riwaya Imam Muslim ne ma. Wa hadha sahih wa hadha da'if al-isnad wa yu'addu min afrad Salih mawla al-Tawama. Yana daga cikin hadisan da ake ƙirga kwarori waɗanda suke na shi Salih maula al-Tawama. Wa in thabata, ko an sami ma wata hanyar da za a ce isnadin ya tafi fiye da na hanyar Salih, فيحتمل أن يكون المراد منه نقصان الأجر، أنا نفي تويل لادا، لأن الغالب أنه إذا صلى في المسجد ينصرف. Domin yawancin mutane in aka yi sallacin mutum a masallaci, to daga nan sai kowa ya kama gabansa, ko ba kasafai mutane da yawa suke tafiya su raka shi kuma zuwa makabarta ba. Fala yashhadu dafnahu, ba mutane da yawa ba su tafiya kuma binne shi. Wa man salla alaiha fi sahara, wanda ku suka je, yawanci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana tafiya da mutum ne dab da Baqi, dab da makabartar Baqiya. Kafin a karasa makabarta, anan ne filin da ake ajiye mutane a musu sallah. To yanzu aka tafi wannan filin aka ajiye mutum aka yi masa sallah, a ɗauka a karasa a saka shi a kabari, sai ka juyo, sai mai tsantsan uzuri ko. Amma yin a cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi aka yi masa sallah fa, wani ma dama yana da wuridinsa da zai a masallaci, wani shi dama wani abu ma ya kashi masallacin, ba jana'iza ba ko. Saboda haka yana da wahala mutane su fita su tafi. Amma in an fita an je inda ake wa mutane sallah, yawanci a inda Baqi yake kusa da Baqi din, da an idar da sallar ɗaukan mutum za ya karasa da shi kabarinsa, mutane da yawa za su samu su je su halarci binne shi, sabanin inda wancan akai. Bi hadratil qubur yashhadu dafana, wa in an je kusa da kaburburan makabartan, to sai zama mutane da yawa sun halarci binne shi. Fa yastakmilu ajra alqiratai, sai cika ajar ladan kiradin sa guda biyu. Kaga har yanzu ma ba a goge ko ba a kore cewa in mutum yayi sallan guda ɗaya kawai bai je binne shi ba, zai sami kiradin nan guda ɗaya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi wa janaza sallah ya tsaya haka yi sallah yana da kiradi ɗaya, wanda ya bi tare aka binne ta yana da kiradi biyu. Saboda haka in mutum ya tsaya aka yi sallah ko idan yana da kiradi ɗaya ma, to sai zama ana gudun kar ya zama yayi sakaci bai sami kiradi guda biyu ba, sai aka ce to kar a yi masallaci, a tafi inda ake yi, saboda mutane ya zama na sun sami saukin wato zuwa makabartar su raka shi wurin binne shi. Babu qira'ati al-Fatiha fi salati al-janaza wa du'a lil mayyit. Babin da yake magana akan karanta Fatiha a sallar janaza. Shine wannan matsalan da aka tattauna ta jiya cewa salatul janaza sallah ce. Saboda haka tunda sallah ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ko man salla bidun fatihatil qira'a fatihatil kitab fa salatu khidajun khidajun khidaj. Sai zama sallan ta tawaye kenan, tunda ita ma sallah ce. Wa kore ƙoƙarin kore wannan yasa wasu ke cewa a'a, addu'a ce ita, ba sallah bace. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن طلحة بن عبد الله بن عوف قال: صليت خلف ابن عباس على جنازة. ناي صلى بايان عبد الله بن عباس sallar wata janaza.
Fa qara'a fatihatal kitab, sai muka ji ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin azwa wala dallin. Falamma sallama sa'altuhu an dhalika, da ya sallama sai na tambaye shi dangane da hakan. Fa qala sunnatun wa haqq, ce wannan shine sunna Annabi sallallahu alaihi kuma shine daidai, shine gaskiya. Hada hadithun sahih, akhrajahu Muhammad an Muhammad bin Kathir an Sufyan an Sa'd bin Ibrahim an Talha. Wa yurwa annahu jahara bi fatihatil kitab, wa ma sai karanta fatihatul kitab din a bayyane. Kaga karatun sallan da ake a salatul janaza a asirce ake, amma wata sai aka ji shi ya karanta a bayyane. Wa qala, da ya idar da sallah ya ce li ta'lamu annaha sunna, dan kusan wannan shine sunna. Wa ikhtalafa ahlul ilmi fil qira'ati fi salati al janaza, malamai sun kadi junan su ilimi dangane da yin karatun Fatiha a sallar janaza. فذهب بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إلى قراءة فاتحة الكتاب فيها بعد التكبيرة الأولى. Da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu su ma waɗanda suka zo bayan su sun tafi akan cewa za a karanta Fatihatul Kitabi bayan an yi kabbara ta farko. Minhum Abdullah ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Sahl ibn Hunayf, wa huwa qawl ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Babu malikat. To duk sun tafi akan haka waɗannan cewa mutum an yi kabbara farko ya karanta suratul Fatiha. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la qira'ata, akwai malaman da suka ce man ya karanta Fatiha ba ya kabbara ba ya kara da sura. Saboda me? Saboda sallah ce. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la qira'ata fiha, wasu suna ganin cewa ba za a yi karatun Fatiha ba. Inna ma hiya thana'un 'ala Allah ta'ala, ci ayyabo ne ga Allah madaukakin sarki. Da shi sa wani malami ya ce to mu tafi a wannan ra'ayin malikiya dan a ci ce mu malikiya ne tsantsa, to amma ba za mu ajiye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda kabilancin malikiyanci. Yace ai har yanzu muna nan ce suka ce an yi kabbara na farko a yabo Allah a yi masa godiya. Ce to kai kana da wani abu da zaka yabi Allah da shi fiye da yaban da yayi wa kansa? Eh, akwai wani abu da ya fi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na ba wani yaban da ya fi wannan. Yace to muna nan akan mazhabi cewa aka yi wa sana'u ala Allah, to in ka karanta Fatiha ko ba sana'i ala Allah saboda wannan ko? Amin. Yace wa du'a da wato ayi karanta ayi sana ala Allah wa salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa du'a lil mayyit, da yin addu'a ga mamaci. Wa bihi qala ash-sha'bi wa an-nakhai wa qawlu ath-thawri wa ashab ar-ra'i, ruwiya an Ibn Umar annahu lam yakun yaqra. To tun daga nan nace ruwiya an Ibn Umar, to sai gane wannan ra'ayin malikiya ne ko da bai fada ba. Wattafaqu ala anna at-taharata shartun fiha wa fiha takbirun wa taslim, cewa dole ne sai mutum yayi alula, sharadin ta ne sai mutum yayi alula, kawai ba zai zo ya kabbarta sallan ya tafi hakan nan ba, saboda ai ba addu'a sallah aka ce. Wa fiha takbirun wa taslim, ce ana farawa da kabbara ne ana kuma gamawa wa idar da sallama. وقد روي في الدعاء في صلاة الجنازة عن يحيى بن أبي كثير عن أبي إبراهيم الأشهلي عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى على الجنازة قال، النبي صلى الله عليه وسلم ولوكتين إذن يأي صلى وجنازة يناتشيوا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. Yana yin wannan addu'a ya Ubangiji ka gafartawa masu ranmu da mamatanmu, da waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan, da manyanmu da ƙanananmu, da mazanmu da matanmu. Wa ruya an Yahya bin Abi Kathir an Abi Salama an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam mithla dhalik. An rawaito ma hakan daga riwayan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wa zada fihi Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala al-islam. Kari akan wancan Wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Annabi sallallahu alaihi yana ƙarawa ce, ya Ubangiji, wanda ka raya shi wannan ka karɓe shi, wanda ka bar masa aran rai a tare da shi, shi kuma ka bar shi akan musulunci kai ya fandare. Wanda kuma ka karɓe shi ko lokacin sa ya zo na ka karɓe shi, to ka karɓe shi yana da imani. Wala tamutunna illa wa antum. Ya Ubangiji, kaka haramta mana ladan da kake bawa bayin da suka yi addu'a ko suka zo suka yi wa sallah wato wanda yake mamaci. Wala tudillana ba'dahu, kuma mu kakka kautar da mu hanya madaidaiciya bayan shi wannan ya tafi. Qala akhbarana Ibn Abdul Qahir qala akhbarana Abdul Ghafir bin Muhammad qala akhbarana Muhammad bin Isa qala akhbarana Ibrahim bin Muhammad bin Sufyan قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثني هارون بن سعيد الأيلي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني معاوية بن صالح عن حبيب بن عبيد عن جبير بن نفير قال سمعت عوف بن مالك يقول صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan wata janaza. Fa hafiztu min du'aihi, na kiyaye, na riƙe, na haddace daga addu'o'in da yayi. Wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة. أدخله الجنة. Ƙarshen duk maganan gafara da menene dai in ka tattare ta, natija ita ce me? Wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhu min azabil qabr, kafin aljanna kuma za a bi ta kabari. To ya Ubangiji, ka kare shi daga azaban kabari. Aw min azabin nar. Qala hatta tamannaitu an akuna dhalika almayit. Auf bin Malik ce, wallahi da naji ina ma ni ne wannan mamacin, a waye zai ki wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai maka wannan addu'an, waye zai ki ya zama shine mamacin ko? Yace wallahi sai da na ji cewa ina ma ni ne wannan mamacin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mun wannan wato ainihin addu'o'i haka. Wa fi riwayatin waqihi fitnatal qabr wa adhaban nar. Qala Muhammad bin Isma'il asahhu shay'in fi hadha al-bab hadha al-hadith. Mafi abin da yafi inganci a wannan babin na addu'a ga mamaci shine wannan addu'a, saboda ita wannan addu'a ita tafi kowace cancanta a karanta wa mamaci liman da ladan, liman da mamu waɗanda suke sallan abin nan a sallar janaza. Idan liman yana karatunsa, kai ma kana karatunka. Ba cewa kai kawai mutum ya zo ya jira kabbara ya gum da bakinsa. Ana sallar janaza mutane da yawa, kowa ya rufe bakinsa yana jira ya kabbara shi Allahu akbar, ya ƙara yin shiru, yana jira a sake kabbara shi. A sallah ce ko sallan farilla da aka ce maka ka bi liman, qira'atul imami qira'atul lahu, lokacin da liman yake bayyanawa ne. Amma in liman yake karatu a sirrance, kai ma mamu za ka yi karatu ma. Ba wanda ya ce ka zo ka tsaya kai shiru liman yana karatu a karan kansa sirran, kai kuma baka karatu. Lokacin da ya bayyana karatu ne aka ce kai shiru ka saurare shi. Amma wannan kaga sallar da ake yi ba bayyana karatu ake ba. Saboda mamu da yake bin sallar janaza shi ma zai yi karatun sallah. In liman yayi kabbara ta farko ya karanta Fatiha, in yayi kabbara ta biyu ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon wanda ya iya. In yi kabbara ta uku yayi addu'a ga mamaci. To wannan addu'a din mafi kyan addu'an ita ce wannan. In bai iya wannan ba, kowace addu'a ga mamaci ta yi. Kuma abin da aka fi so shine ya keɓance addu'an ga mamaci, ya yi addu'an ga mamaci. Shi sa da gani wasu malaman da suka tsara da ce in an yi kaza a yi kaza a yi kaza, in an yi kabbara ta uku a keɓance addu'a ga mamaci, in an yi kabbara ta huɗu waɗanda suka ce addu'a suka ce a yi wa duk sauran mamata addu'a. Shi sa sai suka ce idan aka yi kabbara ta huɗu to sai Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana, sai ayi wannan saboda kaga wannan kowa da kowa. Amma in aka yi kabbara ta uku ya zama shi mamacin aka keɓance addu'a, to wannan kowa da kowa shine amfanin da ake so mutane da yawa su taru.
Saboda mutane da yawa nan da suka taru, kowa ya zo yana neman cetonsa ne a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce in mutum 40 suka zo suka nemi wannan ceto da Allah zai, in ba sa yin shirka, Allah zai karɓi ceton su, zai karɓi wannan neman nasu, kokon baran su na ceton wannan bawan Allah din, ya ba su cetonsa. Mana ya amsa duk wannan addu'an da suke faɗa cewa ya gafarta Musa, ya shigar da shi aljanna, ya wanke shi da duk wannan abin da suka roƙa, sai Allah ya amsa musu ya ba su. Wa qala Sa'id ibn Musayyib: sallaitu wara Abi Huraira ala sabiyyin. Ce na yi sallah bayan Abu Huraira salatul janaza, yayi wa wani ƙaramin yaro sallah, lam ya'mal khati'atan qattu. Wannan yaro ma bai ba kai lokacin zai fara, bai taba yin zunubi ba. Fa sami'tu yaqul, sai naje yana cewa: Allahumma a'idhu min azabil qabr, ya Allah ka kare shi daga azaban kabari. Ita azaban kabari fitina ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai wanda zai tsira daga azaban kabari da Sa'ad bin Mu'adh ne, wanda aka Annabi sallallahu alaihi a tafiyan da za a tafi kai shi makabarta, sai ga Annabi sallallahu alaihi yana tafiya haka akan yin yatsunsa na gaba. Sai da aka dawo, sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, muka kana wata irin tafiya." Yace saboda yawan mala'ikun da suka sauko janazarsa, amma shi ma bai tsira ba. To shi sa ya ce ba na zai kai mamaki a ce to yaron da bai komai ba, amma ana masa addu'a cewa Ubangiji ta ya tsare shi daga azaban kabari. Shi sa ɗaya daga cikin mazahibin, ina ganin Hanafiya, Hanaf, su sallan mutum ba ta ban bai yi wannan addu'a ba na cewa mutum ya nemi yasta'izu billahi min arba'i, daga ci akwai azabul qabr, saboda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni a ce mutum yayi ta a sallah. Duk sallah kada mutum ya wasa da neman tsari daga azabar kabari. Ai kaga kabari in aka saka mutum a cikin sama kawai, aka ce a dawo masa da ransa a cikin wannan yanayi, wannan kadai bai ishi mutum azaba ba da tashin hankali? Ya ishi mutum azaba da tashin hankali. Wa kana al-Hasan yaqra'u ala at-tifl bi fatihati al-kitab. Hasan al-Basri kuma yana karanta fatihatul kitab, wa yaqulu: Allahumma ij'alhu lana faratan wa salafan wa ajra. Ya Ubangiji, ka sanya wannan mana, ko yaro ne ce al, ya Ubangiji ka sanya shi ya zame mana lada, ya zame mana kuma magabaci na ƙwarai, ya sa kuma mu sami ladan haƙurin da muka yi na rashinsa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة سئل، أنت أبو هريرة: كيف تصلي على الجنازة؟ يا كيكي إن صلى وجنازة؟ قال: أنا لأمر الله أخبرك. Ice wato ni zan baka labari, ka sha kuruminka. Wannan rantsuwa ne na karan zance da Larabawa suke yi. Shi irin Bahaushe ce sha kuruminka, zan gaya maka. Attabi'uha, ukhbiruka, zan baka labari. Attabi'uha, ina bin janazan in an fito da ita. Fa idza wudi'at, in aka ajiye ta aka daidaita sahu, kabbartu wa hamidtu Allah, sai ne kabbara na gode wa Allah, wa sallaitu ala nabiyhi, na yi salati ga annabinsa. Thumma aqulu, sannan sai in ce: Allahumma hadha abduka wa Ibnu abdik wa Ibnu amatika, kana yashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, wa anta a'lamu bihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da. Yace ina cewa ya Ubangiji, wannan dai bawanka ne, dan bawanka ne, kuma dan baiwarka ne. Ya kasance da yana raye yana shaidawa cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai kai, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad bawanka ne kuma manzanka. Kai kafi sanin wannan. Wala nuzakki ala Allah ahadan, ko ce Allah kai wa anta alam, kai kafi mu ma sanin sa. Allahumma in kana muhsinan, ya Ubangiji in nagartacce ne mai kyautatawa, fazid fi ihsani, kai masa ƙari a cikin kyautatawar da yi. Wa in kana musian, in kuma mai kurakurai ne, fatajawaz anhu, ya Ubangiji ka yafe masa wannan kurakuran da yi. Allahumma la tahrimna ajra, Ya Ubangiji, kakka haramta mana ladan da kake bawa waɗanda suka yi sallar janaza ƙiraɗin nan, suka bi janaza da ɗaya ƙiraɗi din. Wala taftinna ba'dahu, kar kuma ka fitince mu bayansa, kar ya zama wata fitinar ta zo ta kautar da mu daga kan hanya bayan shi ya tafi ya ban mu akan hanya madaidaiciya. Babu aina yaqumu al-imamu min al-mar'a, babin da yake magana akan ina ne liman ya kamata ya tsaya, wato idan zai yi wa mace sallah, daidai ina zai tsayawa a wajen gawan, zai tsaya a daidai kanta ne, daidai tsakiyanta ne, ko kuma daidai kafarta, a daidai ina ne ya kamata limamin ya tsaya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال عن سمرة قال صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها. Tunai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallar da aka yi wa wata mata da ta rasu sanadiyar haihuwa. Faqama wasataha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a tsakiyarta, ya tsaya a tsakiyarta ya jagoranci sallah. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Abd al-Warith bin Sa'id an Husayn bin Dhakwan وقال صلى على أم كعب ماتت وهي نفساء. Shi ma yayi sallah wato a Ummu Ka'ab lokacin da ta rasu a sanadin haihuwa. وقد روي عن همام عن أبي غالب قال صليت مع أنس بن مالك على جنازة رجل فقام حيال رأسه. Ina yi sallah tare da Anas bin Malik, wani mutum da ya rasu, sai na ga ya tsaya daidai kansa, namiji kenan yanzu. Thumma ja'u bi janazati imra'atin, sai kuma gashi an kawo janazar wata mata. Faqama hiyala wasati sarir, sai ya tsaya a tsakiyar makarar. Wa yurwa inda ajizatiha, wata riwayar ta zo cewa ya tsaya daidai kugunta. Mana ya ce abin nan makara din saboda ya kauce faɗan matar, tsakiyar matan. Sai wata riwayar ta zo ta bayyana dan kar ya zama ya kawo rudani. Faqala lahu al-Ala bin Zayyad, sai Ala bin Zayyad ya ce masa: hakaza ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qama ala al-janazati maqamaka minha wa min ar-rajuli maqamaka minhu? Ce yadda kai ɗin nan muka ga da aka kawo mace a tsakiyar ta ka tsaya, da aka kawo namiji a wajen kansa ka tsaya, shin haka ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa idan janazar mace ce, kuma haka ka gan shi yana tsayawa idan janazar namiji ce? Qala na'am. Anas bin Malik ya ce haka ne. To shine malamai suka ce ina hikimar wannan? Ce mace duk inda take, tana da rai ta rasu, tana iya zame wa namiji fitina, tana iya zame wa namiji fitina. Ana iya zuwa ana sallah, wani idansa yana kan matar, shedan ya zo ya fara siffanta masa, wataƙil ma ya santa dama, yanzu kuma ta rasu, ga ta a kwance a cikin makara a gabansa. Kuma ka gani likafani aka sassaka, duk da ana rufewa, shi sa ana so a rufe sosai yadda za a suturta bayan wato abin da aka saka na likafani, ya zama da kuma an saka zani mai kyau. Kuma wato ya kamata a ce matan za a rufe su, a rufe su yadda wasu suke ba mu yadda muke ba. Mu yadda muke yi, in aka sa wa mace likafani, aka sa ta a makaranta ma makara, sai a sa da rubushi a rufe, a lube ta wani zani ko. Amma za a gani wasu in an sa ta a cikin makaran, sai a lulluɓa zanin akan makaran, mana sai a rufe zanin akan makaran, ba akan matar ba. Wannan ya fi sitartawa. In an saka a jiki, a jikinta yanda muke yi, an saka a jikinta, jikinta har yanzu siffan jikinta yana iya fitowa, yana iya bayyana, musamman ce mace mai jiki hakan. Amma in dai aka rufa, ai za a gani wasu har waɗanda suke da makara wacce take ba ma irin tamu ba, wanda ba ta da makarai masu manya, yan ƙanana ne haka, sai su sa mata wani abu haka nan mai Ƙarfe sai zama abin da aka shimfiɗa din yayi rufi haka nan, wanda ba za a ganta ba, za a ga suranta ba, ba za a ga abin nan ɗinta. Me yasa? Saboda wato shaiɗan da yake yana iya fitinan mutum da mace, ko tana da rai ko ba ta da rai. Akwai labarai da yawa waɗanda suke marasa daɗi. Ai mun karanta nan cewa ma mai hukuncin namijin da ya sadu da matarsa bayan ta mutu. Ba mun ga hukunce-hukuncen da malamai suka faɗa ba. To wani da aka ba da labarinsa, ce mahaukaci ne, ko da yaushe ana jira ta faɗan wata magana, mai yadda ni mana maka ma kullum yana guje-guje, yayi nan yayi nan. Wasu da suka ba da labarin abin da ya faru da shi, wai wata ce da yake masifan santa, yanda yayi ta bin ƙoƙarin yadda zai biya bukatansa da ita, hakan bai samu ba har ta yi aure. Amma duk da haka wannan shaidancin bai fita zuciyarsa ba. Kwatsam ran nan sai aka ce ta rasu. Sai ya je ya bi, aka yi janazar ta da shi, aka ɗauke shi, aka ɗauke ta, aka yi ta kabarinta, ya gane kabarin. Saboda haka ranar da daddare ya fita ya je tono ta a kabarinta, ya cire mata linkafanin, yana ƙoƙarin ya sadu da ita. To sai ya ji an yi magana daga wani gefe haka nan, an yi magana ko magana ko an yi tsaki. Ainihin shi ce ko da yaushe da ya ji magana yana dinga tsaki, yana tsaki. Aka ce shi ne ya iya ya batta kuma ya tashi a guje, ya tsorata kuma shikenan ya haukace. To kaga wannan ne mutum zai iya yin haka, ya bi mace a kabarinta. To kaga a ce an zo sallah kuma wani abu yana iya shiga zuciyar mutum ko. To shi sa shi liman in ya tsaya ya kare ta kenan, kuma yana kare inda zai fi jan hankali ko ya kawo fitina din tsakanin shi mai sallar da matan. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya yadda za a tsaya, a tsaya a tsakiyarta, kuma ya zama wato ainihin duk kowa yana bayan liman ya kare tun kafin a zo nan. Ya kamata su masu shirya ta, waliyanta, su yi mata shirin da za su suturta ta har a wannan lokaci. Mace tana cikin sutura lokacin tana da rai, tana cikin sutura ya kamata har lokacin da ta bar duniya ta rasu. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce: wa dhaba ba'd ahli al-ilm ila hadha annahu yaqumu 'inda ra's ar-rajul. Haka malamai suka tabbatar cewa liman ya tsaya daidai kan namiji, wa wasat al-mar'a, da tsakiyar kuma mace. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad, shine fa Imam Shafi'i da Imam Ahmad wa Ishaq. Wa dhahaba qaumun ila annahu yaqifu inda sadr al-mayyit rajulan kana aw imra'a. Ko suna ganin cewa wata ko wancan hadisin bai same su ba, suna ganin cewa ya tsaya a daidai ƙirjin mutum, ko namiji ne ko mace ce. Shi yasa yawanci yanda muka taso muka gani yawanci ana yi shine kawai daidai ƙirjin mutum a tsaya, ko mace ce ko namiji. Saboda wannan shine ra'ayin Malikiya. To amma abin da yake na sunna shine liman ya tsaya daidai kan namiji, ya tsaya a tsakiyar mace. Sauran lokaci. Babu salati ala alqabr, babin yin sallah akan kabari, yin sallah akan kabari. Waɗanda suke cewa wato sallan janaza du'a ne, suna ganin, suna cewa ai gashi nan, ai an hana yin sallah a makabarta, ga gashi ana yi a nan kuma mana an ce kuma mutum ayi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi sallah akan kabari, wannan yana nuna cewa wannan sallah din ba addu'a ce. To amma wannan ai salatul janaza ce ko wacce kuma sallolin da aka hana salloli waɗanda suke na farillai ko na nafila. Babu salati ala alqabr. Akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني عن عامر عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبر دفن ليلا. Manzo Allah sallallahu ya zo wuce sai ga wani kabari, ɗanyen kabari, sabon kabari wanda aka binne shi da daddare, shi kuma ya zo da safe. Fa qala: mata dufina hadha? Ce yaushe aka binne wannan ne? Qalu: albariha, suka ce jiya.
Da daddare. Qala afala azantumuni, me yasa ba ku gaya min ba kuma? Qalu dafannahu fi zulmatil layl, ce wallahi da daddare ne muka je muka binne shi. Fakarina an nuqidhaka, mun ji nauyin mu taso ka mu ce ka fito sallar janaza. Fa qama fasafafna khalfahu, sai ya tsaya Annabi sallama a gaba, sai muka yi sahu, ya sa muka yi sahu bayan sa, wa muka yi sahu bayan sa. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas mai riwayan hadisin ya ce wa ana fihim, ni ma ina cikin mutanen. Fa salla alai, sai masa sallah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن عبد الله بن نمير عن عبد الله بن إدريس عن الشيباني، وقال انتهى النبي صلى الله عليه وسلم إلى قبر رطب. Annabi sallallahu alaihi ya je ya ga wani danyen kabari, mana wanda bai ma gama bushiya ba. Fa salla alaihi, sai masa salla, wa saffu khalfahu, sahabbai suka sahu ba bayansa, wa kabbara arba'an, yayi kabbara huɗu. Wa an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama salla ala qabrin wa qala inna hadhihi al-qubur mamlu'atun zulmatan ala ahliha wa inna Allaha yunawwiruha lahum bi salati alaihim. Manzala sallallahu alaihi ce waɗannan kaburbura din ana cika su da duhu ga waɗanda suke ciki. To nan abin da ake nufi, Annabi sallallahu yana ba da labari in ma ya tabbata maganansa ce, dan Imam al-Bukhari shi ya ɗauke ta a matsayin idraj, shi sa shi a ruwayansa bai kawo ta ba, amma Imam Muslim ya kawo. To sai aka ce abin da ake Annabi sallallahu alaihi yake nufi ba waɗannan kaburan da ya kalla ba kaburburan da suke cikin Baqi ba, ba wannan, yana magana akan kabari gaba ɗaya. Kamar yadda riwayoyi Annabi sallallahu alaihi ya ce inna hazihi sala, wannan sallan wanda ake yi lokacin ba wacce ake, yana magana jinsin sallah, an gane, jinsin sallah yake magana. Yace inna hadhihi sala la yasluhu fiha kalamun min al-bashari. Kaga yana nufin jinsin sallah, nan ma yana nufin jinsin kaburbura. Inna hadhi, su kaburbura akan cika su da duhu ga waɗanda suke ciki, ba yana nufin waɗannan kaburburan ba. Saboda haka kenan wanda yake cikin kabari yana buƙatar addu'a. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin damuwan kabari shine wato kuncinsa da duhunsa, yana daga cikin addu'an da ya kamata a mai da hankali wa wanda yake cikin kabari cewa Allahumma nawwir qabra wa wasi' mudkhalahu, ya Ubangiji ka haskaka kabarinsa ka kuma yalwata shi. Saboda waɗannan suna daga cikin abubuwa masu damuwa da suke ba da mamaci damuwa a cikin kabarinsa, a kuntata masa kabarinsa ko kuma a sanya kabarin ya zama mai duhu. Wa inna Allaha yunawwiruha lahum bis salati alaihim, Allah kuma yana haskaka kaburburan da addu'an da nake musu. Shi sa sanin wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka kawai ma da daddare sai ya tashi sai ya tafi Baqi ya je musu addu'a. Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama faman ba'dahum annahu yajuzu an yusalli ala al-qabr. Ya halatta mutum yayi sallah kan kabari. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, wa dhahaba qaumun ila annahu la yusalli ala al-qabr. Bazai mutum bazai salla ba, wala yusalla ala al-qabr, ba a salla kan kabari. Wa bi qala Malik, Imam Malik akan haka ya ce, abin da aka ce me yasa ba za a yi sallah kai, ce lam udrik ahla al-Madina yusalluna, shi bai ga mutanen Madina suna yi ba. Yana daga cikin kuma madogarar shari'a Malikiya amalu ahli al-Madina, ya ce tunda bai ga mutanen Madina suna yi ba, saboda haka shi ba baya yi, bai ba da dama a yi ba. Waqtalafu fi annahu ila mata yajuzu salatu ala al-qabr. To har zuwa wancan Annabi sallama da daddare aka binne shi, gani da safe ya musu sallah. To har zuwa yaushe ne mutum zai iya yin sallah akan kabarin? Fa za ba qaumun ila annahu yusalla ila shahrin, da daga lokacin da aka binne mutum har zuwa wata guda. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq lima ruwiya an Sa'id bin al-Musayyib anna umma Sa'd bin Ubada matat wa Nabi sallallahu alaihi wasallam ghaib. Baban Sa'ad bin Ubada ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gari. Falamma qadima salla alaiha, da ya dawo kuma yi mata sallah a kabarinta, wa qad madha lidhalika shahrun, kuma an kusa wata guda da rasuwarta.
وروي عن عكرمة عن ابن عباس موصولا. وروي عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبر بعد 3 أيام. Yayi wa kabari sallah, yayi wa mamaci sallah a kabarinsa bayan kwana 3. Wa ruya annahu salla ala qatla Uhud ba'da 8 sinin. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi wa waɗanda suka yi shahada a Uhud, yayi musu sallah bayan shekara 8 da rasuwansu. Wa fil hadisi dalil, wace wasu suka ce wannan ma yana cikin addu'an, dan addu'an ban kwana ne ya je da su dab da lokacin da Annabi sallallahu zai koma ga Allah. Wa fil hadith dalilun ala annahu la yukrahu ad-dafnu bil layl. Wannan hadisi yana nuna cewa ba laifi ba ne dan mutum ya rasu abin ne shi da daddare, ba laifi ba ne kuma bari sai da safe. Qala Jabir: ra'a nasun naran fil maqbara fa atawha. Wasu mutane sun ga hasken fitila a makabarta, sai suka zo gurin. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil qabr yaqul: nawaluni sahibakum. Sai so ga Annabi sallallahu alaihi ya shiga cikin kabarin yana cewa ku miƙo min wato mamacin in saka shi a cikin kabari, sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أسود رجلا أو امرأة كان يكون في المسجد يقوم المسجد. Ko dai wani mutum mai bakin launi ko wata mata da take sharan masallaci, tana nan masallaci ko yana nan masallaci yana shara, fa mata, sai rasu. Walam ya'lam an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi mautihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san rasuwarsa ba. Fa zakarahu dhata yawmin, wata rana sai ake magana cewa ina mai sharan masallacin nan ko? Wata riwaya ta ce mace ce, wani riwaya ce namiji, riwayan cewa mace ce ta fi inganci. Wa qala: ma fa'ala dhalika al-insan? Me ya fita mune kwana biyu wani bana ganin sa? Qalu: mata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya maikin Allah, ya rasu. Qala: fala adantumuni? Ya ake ba ku gaya min ba? Fa qalu: innahu kana kaza wa kaza. Suka ce lokacin nan abu kaza da kaza ya faru, duhu ne, ka riga ka shiga gida, muna zaton ma ka kwanta, sai muka ji nauyin mu fito da kai, kuma gashi mutumin nan, gashi nan mai sharan masallaci ne kawai. Su suna ganin kamar ba wani babban mutum ne da sai an gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa haqqaru sha'nahu, suna ganin cewa bai kai cewa dole sai an fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan janazansa. Qala: fadulluni ala qabrihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nuna min inda kabarin sa yake. Fa ta qabrahu fa salla alaihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kabarin sa yayi masa sallah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي كامل الجحدري عن حماد بن زيد بإسناد مثل معناه، وزاد: فصلى عليها، سيمة سلى. ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله ينورها لهم بصلاة عليه. Allah yana haskaka musu idan dai musu wato addu'a. Ko a ce ai yanayin yadda kabari yake zai yi duhu, to da ko ɗaki ne ka shiga ka kulle, ba taga ba ƙofa, me zai yi? Ba fitila, zai yi duhu. Ballantana abin da yake cikin ƙasa, ba rufewa aka yi taga ba, tun da akwai wata ya kula da wani haske zai fito, ko wani taga ma ba mai kauri ba ce, duk da haka zaka iya gana ga inda taga take nan ko da an rufe ta. Yana akwai burbushin haske da zai iya shigowa ɗakin da ko da an rufe shi. Amma kabari ba, da ƙasa ne da tukunya ko a zuba, da ce malam ce masoyinka ne yake cewa zuba ƙasa a nan, to a toshe. To wannan gurin ya kake hango cikin gurin nan? To sai hasken Allah kenan, sai hasken da Ubangiji madaukakin sarki ya saka a ciki. Allah ka haskaka wa mamatan mu kaburburan su. قال رحمه الله: فيه دليل على أن الميت إذا كان في البلد إنما يصلى عليه بحضرته بخلاف الغائب عن البلد. Cewa mutum yana gari, in a gari ya rasu, to za a ɗauko shi ne a yi masa sallah, ba za a yi masa salatul ghaib ba tunda yana nan. Ba za wasu kuma su zo suna waje sai to tunda dai mu ba fito da shi ba kuma muna da wani uzuri, bari mu yi masa sallar mu mu wuce. Ba za a yi masa haka ba.
Ko da ma wanda za a yi wa in dai a gari yake, ko da an kai shi kabari, mutum ba zai zo wani guri ya masa sallah ba, dole izo inda yake ya yi masa sallah a cikin kabarinsa, bi khilafil ghaib anil balad. Amma saban wanda ya mutu a wani gari, kamar yadda aka yi magana akan salatul, wato ainihin salatul ghaib, cewa za a iya yin salatul ghaib idan mutum ya mutu a inda ake tunanin cewa wato ainihin ba za a yi masa sallah a garin da ya rasu. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت, تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله.